Hukumar zaɓe a Najeriya ta sanar da Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri a matsayin wanda ya lashe zaɓen jihar Adamawa wanda ya ƙare a cikin taƙaddama. Jami'in sanar da sakamakon zaɓen gwamna na Adamawa, wato Farfesa Mohammed Mele, ya ce Ahmadu Fintiri ya yi nasarar lashe zaɓen ne da ƙuri'u 430,861. Gwamna mai ci ya samu nasara a kan babban abokiyar fafatawarsa, wato Aishatu Ɗahiru Binani, wadda ta samu ƙuri'a 398,788. Wannan nasara ta bai wa Fintiri ikon ci gaba da mulkin jihar Adamawa a wa'adi na biyu. Da yammacin Talata ne jami'in sanar da sakamakon zaɓe Farfesa Mohammed Mele, cikin rakiyar wasu manyan jami'an INEC na ƙasa, ya isa zauren karɓar sakamako da ke Yola, inda ya ci gaba da aikin tattara sakamakon ƙananan hukumomin da suka rage. A ranar 15 ga watan Afrilu ne hukumar zaɓe ta gudanar da zaɓen cikon zaɓen cikin wasu rumfunan da ke faɗin ƙananan hukumomin jihar 20. An sake kaɗa ƙuri'u ne a tashoshin zaɓe 69. Sakamakon zaɓen da aka ƙarasa ya nuna cewa 'yar takarar jam'iyyar APC Aisha Binani ta samu ƙuri'a 6,513, yayin da Gwamna Fintiri na jam'iyyar PDP ya samu ƙuri'a 9,337. Zaɓen dai ya gamu da taƙaddama bayan kwamishinan zaɓe na jihar Adamawa, wato Hudu Ari, ya sanar da Aisha Binani a matsayin wadda ta lashe zaɓe ba tare da ya fayyace sakamakon kowace jam'iyya dalla-dalla ba. Tun da farko a ranar Talata hukumar zaɓen Najeriya ta ce ta rubuta takarda ga babban sufeton 'yan sanda don ya gudanar da bincike da nufin duba yiwuwar gurfanar da kwamishinan zaɓen jihar Adamawa da INEC ta dakatar, Barista Hudu Ari, a gaban kotu. INEC ta kuma nemi sakataren gwamnatin tarayya ya ja hankalin hukumar da ke da alhakin naɗa ma'aikatan zaɓe game da halayyar kwamishinan zaɓen na Adamawa don ɗaukar mataki. Babban jami'in INEC Barista Hudu Ari ya shiga zauren tattara sakamakon zaɓe ne a Yola tare da rakiyar 'yan sanda da safiyar ranar Lahadi, inda ya ayyana Sanata Aisha Binani ta APC a matsayin wadda ta lashe zaɓen. Bai dai yi bayani filla-filla na sakamakon kowace jam'iyya ta samu ba da kuma yadda aka yi Aisha Binani ta ci zaɓen. Sai dai cikin wata sanarwa da babban jami'inta kan yaɗa labarai da wayar da kan masu zaɓe na ƙasa, wato Barista Festus Okoye, ya fitar, INEC ta ce matakin da kwamishinan zaɓe na jihar Adamawa ya ɗauka na sanar da wannan lashe zaɓe haramtacce ne, don haka ta ce ba za ta yi amfani da shi ba. INEC ta kuma ce Hudu Ari ya sanar da sakamakon ne a lokacin da ba a riga an kammala aikin tattara sakamakon ba. Lamarin dai ya janyo ruɗani a Najeriya, inda Adamawa 'ya'yan jam'iyyar PDP suka shiga gudanar da zanga-zanga don matsa lamba ga hukumar zaɓe ta kammala aikin sanar da sakamakon. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi, Ubangiji Allah ya sa wannan zaɓe da aka yi ya zama alkhairi ga al'ummar Adamawa da yankin arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya. Amin summa amin.